A kawo ɓaraka, akwai buƙatar a ƙirƙiro ƙarya. Sai aka samu wata jarida wai sunanta Madubi. Tsakaninku da Allah, kamin da su kamun shari'a, ya taɓa jin sunan wata jarida Madubi a Najeriya? Ba taɓa jin sunan jaridar ba. Saboda a ƙulla sharrin nan aka ƙirƙiro ta, babu ita. Kuma sau ɗaya ta taɓa buga labari, shine wannan labarin. Daga nan da ta buga labarin, mun nemi jaridar, ina ofis ɗinta yake, ina take, ina take da rijista da corporate affairs. Duk duniya mun nemi jarida an rasa. Iya wannan sharrin da ta kulla ta yi, tana kammala wannan sharrin ta gama aikin ta. ‘Yan ɗariƙu suka ce ƙarya ne wannan labarin. Suka ce ‘yan izalan da su ne sahun gaba wajen nema Buhari ƙuri'a, su ne za su ce ba a san ƙuri'ar mu. Ai duk wanda zai faɗi wannan magana, wanda bai so Buhari ya ci zaɓe ne. ‘Yan izala kuma su suka fi kowa son Buhari ya ci zaɓe, ba zai yi wannan magana ta zo maganar su ba. Ƙarya ne wannan, munafikai suka ƙirƙiro ta, a sake kawo wani sabon labari. Su suka fito suka ƙaryata a kafafen yada labarai. Muka fito muka ƙaryata su a Lagos. Shugaba ya hira da BBC da Murya Amurka. To wai yanzu ma an sake kawo irin ta nan Kaduna. Ku gane, saboda dama munafukai ne, ba wanda yake dan shi a sharri a duniya. Addinin shi a dama ƙarya da sharri. To kuma sai haɗu da mutanen. Wai ƙaro ya haɗu da sufa gudu. Kaga sai da Allah ya. Wai sai aka yada, wai Ahlus sunna sun haɗu sun yi mitin. Sun ce idan Nasiru El-Rufai ya ƙara cin zaɓe, wai buƙatar ƴan izala da Ahlus sunnan Kaduna shine ya kori Shehu Dahiru Bauchi da tafsiri a Kaduna. Saboda haka ƴan ɗariƙa ku hatara, idan ya ci zaɓe zai kori Shehu Dahiru Bauchi da Kaduna. Kaji wata magana. Yanzu daga jin mai wannan magana bai raina mutane hankali ba. Shekaru Gumi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana Kaduna, Shehu Dahiru Bauchi yana tafsiri a Kaduna. Haka ne ko ba haka ba ne? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai kori Shehu Dahiru ba, sai yin zala ne za su kori Shehu. Ƴaƴan Sheikh Abubakar Mahmud da jikoki ne za su kore shi. Saboda duk sharrin da ka sani a duniya ba wanda ba za su yi ba saboda buƙatar su. Kuma da za su ci zaɓe, yadda kuka suna wannan sharrin, haka za su rinka ƙulla wa malaman sunna sharri da ƙage da ƙazafi yadda za su bata su samu damar halakar da su. Abinda suka yi a sharri da dama a rayuwarsu. Banda sharri ba abin da suka yi. Kun san me yasa nake gaya muku wannan? Saboda ku yi hattara. Ina faɗa ina ƙara jaddadawa. Na yi fira da kafafen yaɗa labarai a wurare da dama, kuma shekaru aru aru ina faɗin magana. Jaridu da dama na san sun taɓa ɗaukar magana. Cewa ƴan izala mun fi kusa da ƴan ɗariƙa fiye da in Allah ya kai mu wannan rana ta 9 ga wata. Rana ita yau. Kowa a cikin wanda yake da katin zaɓe babu wanda aka ɗauka. Kowa ya. Duk wanda ya fito kuma in ka zo zaɓe ba inda inda, ba maganar siyasa ba ce, ba maganar jam'iyya ba ce, ba ruwana da kowace jam'iyya. Da PDP da APC ba wacce Buhari ya ruwaito, ba wacce Muslim ya ruwaito, ba wacce magani a Qur'ani, ba wacce magani a hadisi, babu wacce magani a Buhari, ko akwai? Ba ruwanka da jam'iyya in ka zo dangwala wa Malam Nasiru El-Rufai. Ba ruwanka da jam'iyya. Da ka bi ta yanzu tambayo ina ne Nasiru El-Rufai yake? Eh? Kun san inda yake? Kun san inda yake? A ina yake? Saboda shi ne arna suka ce ba su ƙaunar shi. Arna sun ce ba su ƙaunar shi, mu musulmai me ya kamata mu? Shi ne ƴan shi'a suka ce ba su san shi. Tun da ƴan shi'a sun ce ba su so, wa suka saura? Ya kamata mu so kayan mu ko bai kamata ba? Alaramma, karanto mana aya. Karanto mana inda Allah ya ce da ɗan APC da ɗan APC masoyan juna ne. APC yuna wal APC yatu.
Babu. To karanto mana inda aka ce wal PDP yuna wal PDP ya akwai wal abdiyuna wal babu. To ga wani mumini can, arna sun ce ba su so, ƴan Shi'a sun ce ba su so, mumini ne ƴan uwansa mai Allah ya ce mu yi wal mu'minuna wal mu'minatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Aha.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Me Allah zai musu?
أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
Ga arna can sun haɗe, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
To mu me aka ce mu yi?
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Ba mu labarin mai gida Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
To yaya suke?
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Aha.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Yayi dan birni.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Na'am. Wani alƙawari Allah ya musu?
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
To je ka Hujurat, inna mal mu'minuna ikwatu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Aha. Alkabisatu lil kabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Aha. Aha.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Aha.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Ga 'yan takara guda biyu a fanadar musulmina.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ لكم كيف تحكمون؟
Afa man yamshi mukibban.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Qul hal yastawi al-a'ma wal basir.
قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Tambaye su.
أفلا تذكرون؟
Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين
kal fujjar. A Kaduna muke makarantar sha baka mun ba sai na fassara ba. An faɗa musu la minti 5 in dakata.
Akwai abin da nake so in sanar da ku, amma ba yanzu ne karatun ba, dan yanzu ba abin da ke gaban mu ba kenan. Yanzu abin da ke gaban mu shine mu tabbatar mun fito an ci zaɓe. Bayan an kammala zaɓe lokacin za mu dawo a yi sabon karatu. Yanzu lokacin sa bai ba. Yanzu abin da muke so a je a ci zaɓe. Kuma in Allah ya yarda Allah zai tabbatar mana da farin ciki. Allah zai nuna mana dan shi a cike da bakin ciki. Allah ya murƙushe shi. Amma akwai abin da zan dan haska muku. Akwai abin da zan dan haska kamin lokaci. Ku saurara ku ci. Allah mun gode maka. Allah duk yadda za ka yaudari jama'a da sunan addini, idan Allah ya san a zuciyarka ba addinin ba ne, Allah sai ya tura ma asiri. Akwai maluman da a baya muka gaya muku ba za ku gane ba, amma yanzu za ku yi me? Za ku gane. Ku kalli abun ban tausayi. A lokacin da aka yi zaɓe tsakanin Janar Muhammadu Buhari da Yar'Adua, zamanin mai kalmasasshiyar hula, su mai kalmasasshiyar hula aka ringa maguɗa magudin da ba taɓa ganin shi ba tarihin Najeriya. Haka ne? Ƙarshe Yar'Adua ya ci zaɓe. Shi kansa shugaban ƙasar da ya ci zaɓen, ana rantsar da shi ya ce na san zaɓen da ya kawo da kan kujera magudi ya kai, ba zaɓe ya kai saboda Allah ba. Da yake musulmi ne mai gaskiya ya ce magudi ya kai. Ya ce to amma na zama shugaban ƙasa, in Allah ya yarda duk ran da za a ƙara zaɓe ba zan yarda a irin magudin da aka yi ni aka kawo ni ba. Ashe Allah ba zai nuna lokacin da zai sake zama shugaban ƙasa ba. Allah ba zai nuna lokacin ba. Allah ya masa rasuwa kamin a sake.